Halin mutum jarinsa. Tsakanin shugaban ƙasar Nijar, Brigadier General Abdurrahman Tchiani, da shugaban ƙasar Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, wane ne za mu amince da shi? To, dole mu yi amfani da waɗansu mizaniya na auna halin mutum yayin da an shiga irin matsaloli na raba gardama tsakanin gaskiya da karya, tsakanin adalci da rashin adalci. Bari mu ɗauka shi Brigadier Abdurrahman Tchiani. Shi shugaban ƙasar Nijar ba ɗan giya ba ne, ballante mu ce lokacin da ya yi wannan bayani ya bugu ne. General Abdurrahman ba ɗan ƙwaya ba ne, ba a taɓa ma an samu hannun shi a cikin sarrafa miyagun ƙwayoyi ba. Ballante mu ce ya sha ƙwaya ne ya rikice kafin ya yi waɗannan bayanai. General Tchiani ba ɗan luwaɗi ba ne, ba ɗan madago ba ne, kuma Nijar ba ta shanye hannu a kan yarjejeniyar Samawa wanda aka ba wa ƙasashen da suka sanye kuɗi miliyan 150 na dala Amerika domin su amince da madago da luwaɗi a ƙasashensu. Nijar ba ta sa hannu ba, shugaban ƙasar Nijar ba ɗan luwaɗi ba, ba ɗan madago ba, kenan mutum ne wanda yana da tsayayyen hankali. Shugaban ƙasar Nijar mutum ne wanda ya fita kafin ya yi bayani ya ba da shaidan halinsa, ya ce ya yi aiki a matsayin shugaba na sojoji, rundunar sojoji masu kare shugaban ƙasa shekaru 13, bai taɓa ya aika mutum ɗaya zuwa ga ma'aikatan gwamnati neman alfarma ko ya ce a yi kaza ba. Ya kalubalance mutanen Nijar in dai da wani bayani ya fidda shi. Kenan wannan mutumin maganganun da ya yi ya ba da shaidan halinsa, kuma ya mika wuya duk wanda yana da igiya ya rataye shi. Yanzu abin da muke neman shugaban ƙasar Najeriya ya fita ya yi shi ne ya nuna mana shi ma ba ɗan giya ba ne. Ya fita ya nuna mana shi ba ɗan miyagun ƙwayoyi ba ne ko kuwa mai sarrafa miyagun ƙwayoyi. Ya fita ya wanke kansa kamar yadda shi General Tchiani ya ce shi bai taɓa ya sa hannunsa a cikin wani abin da yake almundahana ko rashawa ko rashin adalci ko cin mutunci ko cin amanan ƙasa ba. Shugaban ƙasar Najeriya kafin ya yi magana ya wanke kansa cewa shi ba ɗan madugu ne da luwaɗi ba, kuma yarjejeniyar Sawaman da suka je suka sa hannu gaskiya ne ko karya ne, don mu sani shi ba mutum ne wanda yake fifita madugo da luwaɗi a Najeriya ba. Idan ya fita ya wanke kansa kamar yadda General Tchiani ya yi, yanzu sai mu auna a tsakaninsu biyu wane ne yake faɗan gaskiya, kuma sai mu ji nashi bayani. Amma a tura karnukan farauta masu yunwa 'Yan Allah ya isa, 'yan ci da ceto waɗanda aka raba musu dukiyan ƙasa su fita suna nema su mai da martani wa General Tchiani. Wannan kawai abin da iyayenmu suka ce, komai bakin cikin ɗan kaza ba zai iya ɗauke ɗan shirwa ba, ko kuwa komai faɗin hannu baya iya tare hasken wata. Domin haka, General Tchiani dai ya wanke kanshi, ya ba da kanshi, ya ce akwai wanda yana da wani magana ya fita. Yanzu magana nan kwana 3 kenan muna sauraron ƙasar Nijar, mu ji wani ya fita ya ce ya yi kaza, ni ban ji ko ba, ko da yake ba za a rasa waɗanda an ba su kuɗi su yi wannan aikin ba. Amma ba zan iya buga kirji da gwamnati na ba, domin ba zan iya fita in wanke gwamnati na kamar yadda zan iya in yi ga shugaban ƙasar Nijar ba. Ba domin kiyaya ba, ba domin adawa ba, amma gwamnatin nan ba ta da tsafta. Komai tana yin shi cikin muku-muku da duhu. Komai tana yin shi a cikin rashin gaskiya. Maganan yarjejeniyan Sama'u wanda suka je suka sa hannu, sun karba kuɗi 150,000, miliyan 150,000 na Amerika. Har yanzu ba su yi bayani ba. Saboda haka idan General Tchiani ya ce sun karba kuɗi a hannun Faransa, ba za mu yi musu ba, domin sun saba da karba kuɗi a ɓoye su zo su yi ciw. Saboda haka ni idan ban ji shugaban ƙasa ya fita karara ya mayar wa General Tchiani martani ba, Ribadu bai isa mai da martani ba, domin Ribadu mai bunu a gindi ne, ba zai iya zuwa wajen gobara ba. Waɗannan doctor-doctor 'yan arewa da professor waɗansu 'yan arewa wanda an ba su kuɗi suna zuwa gidajen dandalin sada zumunta na TikTok suna nema su kare wannan gwamnati, waɗannan 'yan yunwa ne. In an ba su kuɗi ma za su sai da iyayensu. Idan su masu gaskiya ne, ba ku isa ku kare Tinubu ba, Tinubu ya kare kansa. Ni ina jira idan shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya mayar wa General Tchiani magana, ya ɗauki abubuwa nan wanda ya ayyana ɗaya ɗaya biyu ya gama, to zan yanka hukunci kuma zan sanar da waye mai gaskiya. A yanzu haka biri ya yi kama da mutum. Halin mutum jarinsa. Mun san halin shugaban ƙasar Najeriya cewa mutum ne wanda ba yi da mutunci, domin mutum ne wanda ko da mutane su Najeriya suna mutuwa bai dame shi ba. Ya ce bai yi nadama ba da ya kawo tsari na cire tattalin man fetur wanda aka ce mishi mutane da yawa suna mutuwa, ya ce bai yi nadama ba. To irin wannan shugaban ne wanda ya ce bai yi nadama ba 'yan ƙasarsa suna mutuwa, a ce ya haɗa baki da Faransa domin a yi ta'addanci a Najeriya, za a yi musu? Wannan shugaban ƙasan wanda yana kira ga 'yan Najeriya cewa a sadakar da kai domin gobe, amma yana nan yana cire kuɗa, yana washe kuɗin ƙasa, yana saye jirgin sama da shi, yana saye jirgin ruwa da shi, yana gina wa kansa, gyara gidajensa da shi. Ya ware kuɗi biliyan 21 ya gina ma da mataimakinsa kuɗi, sa'an nan mutane suna mutuwa da yunwa. Wannan shugaban ƙasan ne za a ce ya je ya haɗa baki da Faransa, za a yi musu?
Masu iya magana sun ce gaisuwa wanda ya wuce hannu yana nema ya kai hammata, ba gaisuwa ne kuma ba, ana neman a kama kokuwa ne. Saboda haka in mutum bai dara kafa ba, to zai ji keyansa a ƙasa. Wato, akwai abubuwan da suke faruwa game da yanayin tsaro da kuma gudanar da ayyuka waɗanda sojojin Najeriya ko kuwa rundunar sojojin Najeriya suke yi. A shekarun baya, sojojin Najeriya masu yaki a sama sun kai hari a kan makiyaya a jihar Nasarawa, sun hallaka su da dabbobinsu. Suka ba da bayani cewa an samu kuskuren aiki ne. Bisani, waɗannan sojojin Najeriya masu yaki a sama suka kai hare-hare a kan masu mauludi a Birnin Gwari a jihar Kaduna. Suka kawo hari na farko, sun hallaka mutane, waɗanda suka rage suna neman kwashe sauran gawawakin waɗanda aka hallaka, sun sake sun kawo hari na biyu, sun narkar da waɗannan mutane a doron duniya. Sun ce kuskuren aiki ne. A jihar Yobe, haka waɗannan sojoji na yaƙi da 'yan ta'adda na sama na rundunonin Najeriya suka kai hari a kan bayin Allah, haka sun narkar da al'umma gaba guda ɗaya daga doron duniya. Bayaninsu kuskuren aiki ne. Sa'ilin nan a kwanan nan a jihar Sokoto, haka suka kai hare-hare, suka hallaka bayin Allah. Nan ne sai aka samu tonon asiri, sun ba da bayanai kashi uku. Duka waɗannan bayanan hankali bai ɗauka ba. Ya nuna cewa yanzu birgima hankaka ne suke yi, kaga fari kaga baki, suna nema su wanke kansu ne. Amma daga wannan hari wanda suka kai jihar Sokoto, tabbas ya nuna cewa ba kuskuren aiki ne ba, amma akwai lauje cikin nadi. Domin haka, wannan gabaki ɗaya ya kawo tunani ga masu hankali da 'yan Najeriya. Ganin yadda yanzu ake yawan jefarwa bayin Allah 'yan Najeriya, 'yan Arewa bom a kashe su, kuma a ba da bayani wai cewa kuskuren aiki ne ko kuwa a'a, 'yan ta'adda ne wanda sun mamaye sun ba su mafaka su suka tada bom, ko kuwa an kai bom ne domin sun ba da mafaka wa 'yan ta'adda. Wannan bai nuna cewa sojojin Najeriya wanda muka san su da kwarewan aiki, wanda suka je ƙasashe da yawa, sun je suka nuna bajinta, sun dawo da lamban yabo, waɗannan sojojin ba su ne ba. Tabbas akwai lauje cikin nadi. Don haka, a madadin majalisar 'yan gwagwarmaya da rundunar neman kwacewa 'yan Najeriya 'yanci, muna kira ga duka lauyoyi 'yan kishin ƙasa waɗanda suke kaunan haɗin kai da zaman lafiyar Najeriya da Arewa, cewa su sadakar, su ba da kansu, domin za mu haɗa gungun lauyoyi, muna so mu aika da koke zuwa ga hukuman kwato ma 'yancin bil'adama na Najeriya. Za mu aika koke zuwa ga kotun Afirka ta Yamma. Za mu aika da koke zuwa ga hukuman kwato ma bil'adama 'Yanci na Afirka da take birnin Banjul, sa'ilin nan za mu kai kara a Majalisar Ɗinkin Duniya. Waɗannan hare-hare dole a jawo hukumomin ƙwace bil'adama na duniya su shiga ciki domin a yi bincike, a tsaftace menene ke faruwa. Idan ba mu jawo ƙasashen duniya a cikin wannan al'amarin ba, to yanzu yadda gwamnatin Najeriya take, duk inda suka gani ana mata adawa za a hana ta cin zaɓe a 2027, to za su je su rubuta rahoto su tura sojoji a je a jefa bom cewa 'yan ta'adda ne. Ina wannan hasashe domin ganin abin da suka yi jiya. Zanga-zanga ne aka yi a Najeriya, mutane suka fita daga su sai ƙwallo a hannu suna bayyana ra'ayoyinsu. Amma mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Nuhu Ribadu, ya fita ya ce 'yan ta'adda ne, kuma sun kama 'yan ta'adda suna nan za su hukunta su, har ya wuce majalisar ƙasa wanda akwai tsofaffin shugabannin ƙasa, ya je ya yaudare su, ya yi karya a wajen. Kuma bisani aka fidda 'yan ta'addan, mun gan ƙananan yara ne wanda duniya gabaki ɗaya ta yi ca, sun ji kunya, kuma suna nan sun gudu, sun je sun sa an saki yaran nan. Irin wannan gwamnatin da ba ta jin kunyan karya ba, babu abin da ba za ta iya yi ba. Kuma jin irin bayani wanda shugaban ƙasar Nijar ya yi da kuma mai da martani wanda gwamnatin Najeriya ta yi, tabbas tsakanin bayanin shugaban ƙasar Nijar da gwamnatin Najeriya akwai lauje cikin nadi. Yayin da shugaban ƙasar Nijar ya yi bayani dalla-dalla, ba wai ya karanta wani abu ne wanda yake rubuce ba, ya zauna ne babu takarda a hannunsa, yana bayani da ranaku da nuna wurare da kuma kira sunayen mutane, har da nuna cewa lokacin da suka kama manya-manyan 'yan ta'adda, suka samu bayani daga bakinsu, sun kira shugaban leken asiri na Najeriya na da, Rufai, sun ba shi sarari ya zanta da 'yan ta'adda daga gidajen yari, ya ji irin wannan manakisa da kuma munafunci da gwamnatin Faransa tana nema ta kulla da 'yan ta'adda domin a ci zalin Najeriya. Amma wannan jami'i dan Arewa ya dawo shiru aka ji kamar dusa aka shuka. Saboda haka ni ba zan ɗauki wannan lokacin ce a kira ga wani majalisa ta yi bincike ba, domin majalisar tarayyar Najeriya 'yan amshin shata ne na Bola Ahmed Tinubu. Babu abin da za su iya yi, da zara sun gan shi, to za su kama waƙa suna rawa kamar jikoki ne wanda suka ga kakansu ya kawo musu biskit. Domin haka, dukkan wani lauya wanda yake kishin kasa, wanda yake son zaman lafiyar Najeriya, yana son cin gaban Najeriya da demokradiyya, ya ba da kansa. Za mu haɗa kwamiti na amintattu. Sa'ilin nan ina kira duk wani ɗan Najeriya yana da bayani akan wani hari da aka kai na bame-bame na wurare guda huɗu da naka ambata nan, ko ko akwai wani wanda na manta, duk a tuntube ni ta DM, a aika da bidiyo in akwai, a aika da bayani. Za mu tattara mu mika wa lauyoyi, za a aika da koke. In ba mu yi wannan ba, to za a tashi rana ɗaya za a hallaka al'umma, kuma a ce 'yan ta'adda ne suka hallaka al'umma. Domin irin wannan shugabannin da muke da su, in dai ba ta kansu ba, to babu wani abin da suke yi. Don haka, mu gudu tare, mu tsira tare. Ubangiji Allah ya tone asirin azzalumai waɗanda ba su kaunan al'umma. Amin summa amin. A madadin majalisar 'yan gwagwarmaya da kuma rundunan yakin kwaton 'yanci wa mutanen Najeriya. Ina kawo sako na jaje ga al'umman Arewa da mutanen Sokoto musamman, wanda aka samu sojojin yakin sama ta rundunar Najeriya ko kuwa ta zaratan Najeriya suka hallaka su ta dalilin musu lugudan bama-bamai daga sama, suka narkar da bayin Allah nan gabaki ɗaya daga doron duniya. A madadin wannan majalisa na 'yan gwagwarmaya, mun yi tir da wannan hari, mun yi Allah wadai da wannan hari, kuma mun yi Allah ya isa da wannan hari. Wannan bayani yana zuwa ne gabanin yadda muka saurare mu samu kyakkyawan bayani daga sojojin Najeriya ko kuwa rundunar Najeriya. Bayani na farko da suka kawo, sun ce wannan harin ta zama kuskure ne na aiki, wanda muna iya cewa yana iya faruwa a ko'ina a duniya ko a ƙasashe masu cin gaba. Ba a jima ba sun sake kawo wani bayani cewa a'a, ba kuskure ba ne, amma bama-bamai ne wanda Lakurawa 'yan ta'addan nan suka mamaye wurin sun tada shi, shine ya narkas da bayin Allah nan. A nan sai muka samu alaman tambaya. Lakurawan sun daura mutane sun aje kafin sun tada bom din ne, ko kuwa sun tada bom din ya kashe su ma tare da al'umma? Kaga wannan bayanin hankali bai dauka ba. Muna cikin wannan sai suka sake kawo bayani na uku cewa dalilin da ya sa aka kai wannan hare-hare shine domin waɗannan al'umma suna ba wa 'yan ta'adda mafaka. Wannan dalilin har yanzu ya nuna cewa akwai lauje cikin nadi, wato akwai munafunci a cikin wannan al'amarin. Harin nan da aka kai ba a kai hari ne bisa ga aiki na tsaro na kare rayukan bil'adama ba, illa dai an kai wannan hari ne domin ta wani dalili na ɓoyayyen manufa na neman kau da hankalin jama'a daga wani abin da ana so a ɓoye, wanda zan dawo kanta ba da jimawa ba. Domin haka, idan an haɗa waɗannan dalilai uku wanda sojojin Najeriya suka bayar, abin da ya nuna a cikin wannan abin da suke faɗa shine waɗannan bayin Allah an hallaka su ne ba ta wani kyakkyawan dalili na ko na neman kare su ko na neman yaƙi 'yan ta'adda ko wani abu ba, amma lauje ne cikin nadi. Mun yi tir da wannan hari, kuma muna roƙon Allah, Subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sama da ƙasa, uwaye gagara misali, ya ramshe bayin Allah da suka rasa rayukansu. Sauran waɗanda suka tsira kuma, Ubangiji Allah ya ta'azantar da su. Mu a majalisar 'yan gwagwarmaya, abin da muka fahimta da wannan harin shine yunkuri ne na neman kau da hankalin mutanen Arewa daga wannan babban tonon asiri wanda shugaban ƙasar Nijar ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya da waɗansu jami'an gwamnatin Najeriya wanda suka yi ruwa suka yi tsaki a cikin makirci da munafunci da ake yi wa tsaron mutanen Arewa. Wannan shine dalili. Wannan abin da shugaban ƙasar Nijar ya yi, ba mu ɗauke ta da sauki ba, domin waɗannan tuhuman da ya yi wa gwamnatin Najeriya suna da nauyi da yawa. Wannan tuhuma ta fi ƙarfin irin bayani na reni da rashin hankali da waɗansu jami'an gwamnati suke fita su yi. Shugaban ƙasar Najeriya yana tuhume gwamnatin Najeriya da haɗa hannu da 'yan ta'adda da hallaka rayukan 'yan Najeriya da kuma haɗa hannu da haɗa baki da gwamnatin Faransa da karɓa kuɗi daga hannun gwamnatin Faransa domin cin gaba da ɗaura ma 'yan ta'adda gindi domin su biya ma gwamnatin Faransa bukatan kifar da gwamnati na ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar bai ɓoye wannan ba. Ya ce manufan wanda dole a yadda ta'addanci ta ci gaba, su ci karensu ba babbaka a Arewa, shine a yi wa Nijar zobe domin a kifar da gwamnati. Wannan za mu iya mu ce zargi, amma tana da tushe. Domin me? Shugaban ƙasar Najeriya ba zai ce karya ne ake masa ba. Takunkumi da ya girka wa ƙasar Nijar yayin da aka yi juyin mulki, takunkumi ne wanda ana nufi ne wahala da yunwa ta masa wa 'yan Nijar su yi bore a kifar da gwamnati. Idan Nijar 'yan uwanmu da 'yan uwanmu ne da makwabta, kamar yadda Ribadu ya faɗa, makwabcinka za ka azabtar da shi da yunwa domin 'ya'yansa su mutu ko kuwa su yi masa bori, dan uwanka kenan, Malam Ribadu. Kaga wannan mataki ya nuna cewa shugaban ƙasar Najeriya da ku jami'an gwamnatin Najeriya ba ku ɗauki Nijar cewa ƙasa makwabciyar ƙasa ne ko ƙasar ɗan uwa ne ba. Abu na biyu, akwai yarjejeniya tsakanin Nijar da Najeriya game da wutan lantarki. Gabaki ɗaya shugaban ƙasar Najeriya ya zo ya yanka wannan wutan. Ta sa tattalin arzikin Nijar, kasuwanci, asibiti da rayuwa ta faɗa a cikin hatsari. Wannan ya nuna cewa mutanen Nijar 'yan uwanmu ne ko makwabtanmu ne, shine aka yi musu irin wannan? Malam Ribadu, ka bada ansa. Saboda haka matakai wanda shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauka ya nuna cewa wannan tuhuman tana da kamshin gaskiya. Domin a kankanin lokaci ya yi tafiya zuwa ƙasashen Faransa fiye da yadda hankali ya ɗauka. Kuma akwai yarjejeniya wanda ya tafi kwanakin bayan nan, ya ce ya je rangadin aiki, ya tafi da matansa da iyalinsa da 'ya'yansa. A wannan tawagansa babu mutumin Arewa ko guda ɗaya. Na kalubalance gwamnatin Najeriya ta fidda sunayen waɗanda suka raka su shugaban kasa zuwa Faransa tafiyarsa na ƙarshe nan. Babu mutumin Arewa ko guda ɗaya ciki. Sai gashi nan kuma aka fidda yarjejeniya cewa shugaban ƙasar Najeriya ya rattaba hannu a kan yarjejeniya, ya ba mutanen Faransa su zo Najeriya su washe ma'adananmu. Don me ya yi tafiya babu ko mutumin Arewa ciki? Saboda haka shugaban ƙasar Nijar ya yi bayani wanda ya taka kara ya karya. Saboda haka ina kira ga duk lauyoyin gwagwarmaya, za mu haɗa kai mu aika da koke zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Kare Haƙƙi na Najeriya da ta Afirka da Kotun Afirka ta Yamma game da wannan al'amarin. Mu nemi haƙƙi wa waɗanda aka hallaka rayukansu. Na gode muku, na gode muku. Allah ya ci gaba da tone asirin azzalumai.